Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu karkanci da kwacin samun shirin. Daga ƙarshe kotu ta tsige Abba Gida Gida daga kan gwamnan jihar Kano, ta ba wa Gawuna. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar Kano ta tsige Abba Kabir Yusuf daga kujerar gwamna. Ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen 18 ga watan Maris shekarar 2023. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Yusuf, wanda ya tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party NNPP, a matsayin wanda ya lashe zaɓen, yayin da Nasiru Gawuna, babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC, ya tashi murna. Jam'iyyar ta ce sam bata yarda ba, ta garzaya kotu kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Inda ta yanke hukunci ranar Laraba 20 ga watan Satumbar shekarar 2023. Kotun ta umarci INEC ta janye satifiket ɗin shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba na jam'iyyar NNPP. Hakanan kuma ta buƙaci INEC ta baiwa Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC satifiket a matsayin halattaccen wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano. Kotun ta zabtare ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'un da Abba ya samu a zaɓen da ya gabata saboda ba halattattu ba ne. Hakan na biyo bayan tun lokacin da Abba ya fara ruso a Kano, wadda a baya 'yan jihar ke son sa. Sai dai ganin ɓarnar da yake musu yasa suka fara tsanarsa. Sai dai koda da BBC Hausa suka wallafa wannan labarin, mutane akalla 11,000 ne suka tura sakonsu na tsokaci akan wannan bayanin. Sai dai mafi akasari na nuna farin cikinsu ga wannan labarin, wanda ga kaɗan daga cikin mutanen da suka nuna murnarsu a jere. Abiola Sharif Abdulsalam ya ce congratulations, Allah ya sa alkhairi ga Kano. Suleiman Mafi ya ce masha Allah Gawuna Halcom. Alhaji Usman MDC ya ce congratulations. It is Ibn Sale ya ce masha Allah. Muhammad Bilal ya ce masha Allah. To da fatan in hakan ya zamto gaskiya, Allah tabbatar da alkhairi. Amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.